بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan wayan zaka muna daren Asabar ne, daren 28 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1423 daidai da 43 daidai, wanda ya daidai da 28 ga watan biyar shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shi ne zama mana kaset na 24 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin littafin Riyadus Salihina na Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah mu roƙonka azuta mu karatun hadisan manzanka da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina don cimma manufofin da'awarsa, da fatan Allah yi da nufi, Allah shige mana gaba. Idan ba manta, muna cikin babu sabar, a inda makon da ya gabata muka gama karatu game da hadisin Abu Talha da matarsa, muka ƙara kwana muka kwana muka kan hadisin Abu Huraira cewa laysa shadidu bisura, ko mun karanta shi ko akan shi za a tashi. Malai cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, laysa shadidu bisur'a, wato mai ƙarfi, wato ƙarfi ba shine sauran ka da mutane ba. Laysa shadidu, wato mai ƙarfi ba shine sur'a, sur'an an kokawa daga musara'a, an ya kokawa ka kada wani, to ƙarfin ba shine a buga kokawa ka zubar da mutane ba. Innama shadidu, wanda yake mai ƙarfi, wanda yake mai tsanani, alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, shine wanda yake mallakar ransa a lokacin da ya fushi. Wannan shine mafi ƙarfi. Muttafaqun alaiha, Bukhari Muslim da wannan hadisi din. Abinda ake nufi laysa shadidu bi su'a, ba wai ƙarfi ne in mutum na ƙarfi zai iya kada mutane, amma in an gwada shi da mutumin da ke iya mallakan zuciyarsa, in an harzuka shi, an fusata shi, zai iya controlling ɗin zuciyarsa. Ba za ka haɗa shi da ƙarfin da yake shi ya fi ƙarfin mai ƙarfi a jika. Shi sa sai na Abubakar ya fi sauran sahabbai ƙarfi, tunda ba a jika ba, a zuci duk wani ne na ruɗani da wahala da kaya kaya, Abubakar yana ɗauke shi a lokacin da masu ƙarfi a jikan suna iya samun kan cikin ruɗani. Ina fata mun fahimci wannan abin. Wannan hadisi ma ce wa sur'atu, abin da ake bi da sur'a cikin larabcin bidami sadi, sadin a mata dhamma, wa fatar ra'i a mata fata, wa asluhu inda al-arab, asalin kalmar a wajen larabawa, man yasra'u an-nasa kathiran, shine wanda ke kada mutane da yawa in an yi fada da shi. Allah sa an fahimta. Wa an Sulaiman bin Surad radiyallahu anhu, kuntu jalisan ma'an nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wani kuma an samar ga Sulaiman ibn Surad, Allah ƙara masa da ya ce, kuntu jalisan ma'an nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, na kasance zamne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wa rajulani yastabani, Alhalin wasu mutane biyu suna zage geniya, suna zage-zage, suna zage juna. Shine yastabbani, istabba, yastabbu. An fahimta? Wato suna zagin juna, fada ya kama su kenan. Wa ahaduhuma qad ihmarra wajhuhu, ɗaya cikin su fushi ya kai ga fuskarsa ta yi ja. Ihmarra wajhu, fuskar shi ta yi ja. Wantafakhat audajuhu, jijiyoyin wuyansa kuma sun kunkumbura. Shine wantafakhat audaju. Audaju jam'i ne na alwadaju. Alwadaju shine wannan jijiya ta wuya mai tara jini, jam'i shine audaj. Kun gane? To wantafakhat au intafakha kuma shine kumbura, jijiyoyi sun kumbura, fushi ya kai fushi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi ya ce, inni la'alamu kalimatan, lalle ni ina sane da wata kalma, law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu, da ya faɗe ta da irin abin da yake ji na hassala da fusata ya tafi ya bashi waje. Shine la dhahaba anhu ma yajidu, da zai faɗa abin da yake ji na fushi zai tafi. Law qala, da zai ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsari daga Allah, ya tsari wajen Allah ya kare daga shedan jefafe daga rahama, da zai faɗe ta zahaba minhu ma yajidu, abin da yake ji zai tafi ya bashi waje. Fa qalu lahu, sai ke ce da shi, innan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi kala ya ce, ta'awwad billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsari da Allah ya kare ka daga sharrin shaitan jefafe daga rahama. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim da su fitar da wannan hadisi din. Ina fatan fahimta. Alaƙar shi da babun haƙuri shine taƙewa ai maka abin da zaka hasala kai irin nan fusata din, to sai ka nemi tsari da Allah, kai ta'uz billahi minash shaitanir rajim. Dan wani ne akan iya shiga ba bisa zaɓin kanka ma zaka iya hasala din, ko ba haka ba? In dai ɗan adam na nan a matsayin shi na ɗan adam, akwai abubuwan da ke sa shi fara'a da jin daɗi da murna ya dariya, in dai ɗan adam ne, ko ba haka ba? To haka nan kuma da san akwai za su sa shi fushi, amma ba zai a ce mutum ya zama shi dariya ce kawai ɗabi'a shi ba, ko kuma shi kullum fushi ne, duk sai zama aibi. Ko kuma aka ce kai baka dariya, aibi ne a rayuwa, ba fara'a ba abin aibi ne. Ko kuma a ce kai kullum cin kufurci da fushi, aibi ne. Sai dai ko ne a wurin shi ya zama mutawazan, tsaka-tsakinsa. Ina fata kun fahimci wannan abu. To idan mutum ya hasala, me ya kamata? Shine ta'awudh billahi minash shaitanir rajim. Wa an Mu'adh bin Anas radiyallahu anhu, daga matan Anas Allah kara masa yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man kadhama ghaizan, don da gintse wani fushi, kadhama al-kadhmu gintsewa, datsewa, restriction, fushi ya ka hasalo sai kai broken din shi. Kun fahimta? Wa huwa qadirun ala an yunfidahu, alhalin yana da iko ne zartar da hasalar da yi, fushin da yi, yana da iko zartar da fushin akan wanda ya fusata shi din. Amma sai mene? Sai ya haƙuri dan da fushin nasa, musamman kuma yayi don Allah. Annabi ce da ahu Allah subhanahu wataala, Allah tsawon da tsarki ɗauka sun tabbata gashi zai kira shi ala ru'usil khalaiqi, a gaban dukkan halittu. Shi ma'anar wannan wajen, ala ru'usil khalaiq, a gaban dukkan halittu. Dan kace akan kawunan dukkan halittu, aka ga ba zai to Balarabe kan faɗa ka nufin a gaban mutane. Allah ya ce yawmal qiyamah, ral qiyama, hatta yukhayyirahu min al-hur al-ain ma sha, har ya bashi zabi cikin matan hurul aini, matan aljanna, ma sha, ya zaɓi adadin da yake so sakamakon wannan haƙuri da yi. Ina fatan fahimta. An hasala, an yi maka ɗin, babu shakka kuma kana da ikon zartarwa, to sai ka haƙura don Allah, don rahama ga wanda kai ya maka abin. To sai to za a yi maka wannan abin ranar kiyama, Allah zai kira ka baka zaɓi. Duk da kai ɗan aljanna akwai matan ka already dama, to amma wannan bonus ne na wannan abin da kai. Sai a ce ƙara wanda kake so, ko ƙwara ɗaya ka ƙara, ai ka more. Ina fatan fahimci wannan abin.
Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito hadisin, wa Tirmidhi, Tirmidhi ma ya rawaito hadisin, wa qala hadisun hasan. Imam Tirmidhi ce wannan hadisi ne kuma mai kyau. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle wani mutum ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ausini, manzon Allah kai man wasiya. Qala, sai ce, la taghdab, kar kai fishi. Faraddada miraran, sai maimaita sau da yawa, shi mutumin kenan yana cewa ya ausini ausini. Qala, shi kuma annabi ba abin da yake ƙara sai dai ce da shi la taghdab, kar kai fushi. Wannan hadisi rawahu Bukhari, Bukhari rawaito wannan hadisi din. To wannan magana ba te karo da magana muka faɗa a cewa dan adam dole fushi yana da abin nan ba, domin fushi wani abu ne na ɗabi'a. Abin da ake nufi, malamai suka ce fassara hadisin shine ka nisanci ababen da ke kawo fushi da hasala ɗin, shi ne ma'ana la taghdab. Amma al-ghadabu ɗabi'a ce ɗan adam, ba a hana mutum da shi. Sai dai ana nan hadisi na nuna maka ne ka nisanci abin da ke kawo fushi ɗin. Kun gane abin da ke nufi kuwa? Misalin akan muntsile ka zaka ji zafi? To sai wani ce ko an muntsile ka kaka ji zafi, zai yiwu? In aka naushe ka zaka ji zafi? Sai wani ce to ko an naushe ka kaka ji zafi. Amma me yake nufi kenan? Kar ka tsaya wajen musu har da za a faɗa fa a sa hannu a naushe ka, amma a naushe kan za fa ka ji zafi. To shine suka ce wannan la taghdab shine mutum nisanci wuraren da ke hasala husuma din, kaman ƙarya. Idan kai ƙarya aka gano za a ƙure ka, za kuma ka naɗe ta da borin hauka. Haka ne ko ba haka ba? Kada ka je ana husuma da kai, Chelsea da Arsenal, ko ba haka ba? Wane ce sai dan wasa miliyan kaza sai na cika, ai dama a gida ne maka 15 ko wane ne? Eh, Allah kyauta. Ni ban taɓa ganin hauka irin wannan abun ba wallahi. Wanda fi kamar kana nan a Zaria, kana can kana kici ka sai dan wasa, ka ji ba gara da magurasa ka siya ma ga ka cika koshi kai tusa, ko ba haka ba? Amma abin nan ina ba ta to la taghdab shine ka nisanci wurin fushi, ka ai musu da kai, ka nisanci irin wannan abuwa, ka kai ƙarya, ka kai ha'inci. Shi sa wasiya ce suka ce mai faɗi annabi din kulemi a wannan waje din. Allah sa an fahimta. Malin cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa da ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, ma yazalu bala'u bil mu'mini wal mu'mina fi nafsihi wa waladi wa malihi. Bala'i ba zai gushe ba. Al bala'u huna shine jarabawa na rayuwa. Jarabawa na rayuwa ba ta gushe ba bil mu'mini, game da mu'mini namiji, wal mu'mina, da mu'mina mace, fi nafsi, akan karan kan shi mutumin. Allah ya dinga jaraba ka. Rashin lafiya jarabawa ce. Ina fatan fahimci wannan abin. Eh, da wasu abubuwa da ke bujiro maka, an ce ya kamata amma promotion, ki maka promotion, kaga duk jarabawa ce shi ma. Wa waladi, haka nan a ƴaƴanka Allah zai jaraba ka. Ƴaƴa ga su nan, a yaba maka su da yawa, kuma duk su zama mata. Menene wannan shi ma? Jarabawa ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Ko kuma ga su nan su zama kangararru, ba su da abin nan, ko kuma su ta rashin lafiya, wannan kaza kaza. Sai ce wa mali, da dukiyarsa, za ka yi asara, za ka yi kaza, ka yi kaza, hatta yalqallaha ta'ala wa ma alai khati'a, har ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki alhalin babu laifi guda ɗaya a kan shi. Ma'ana wayannan abubuwa zan ga faruwa da shi na jarabawa a rayuwar shi da 'ya'yan shi da matan shi da dukiyarsa, suna zama kafara ne a jihar da shi, suna kankare mai zunubansa, suna kankare mai, amma shi bai sani ba, yana nan yana ta kumbure kumbure. Ina fata an fahimta. Har sar da zai mutu ya haɗa Allah, sai je ya je lahira zero. Ina fata ba wani laifi akan shi gaba ɗaya, haka free zai tafi. Yanzu wannan hadisi ma Allah ya kawo saboda ka gane cewa duk wani abu da ke faruwa a rayuwa, abin da ake buƙata da kai ka sa haƙuri a cikinsa, ka sani daga Allah ne, jarwa ce daga Allah. Kuma na faɗa muku a baya cewa jarabawa Allah yana testing ɗinka ne, ba ta dawama. Ina fatan fahimci wannan abin. In kai haƙuri sai ka samu lada, idan ka ƙin haƙuri kuma sai ka samu zunubi. Kuma rashin haƙurin ba zai ɗauke jarabawa ba. Ya kamata ka sani.
Hadisun hasanun sahihun, rawahu Tirmidhi Tirmidhi qala hadisun hasanun sahihun. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, Ibn Abbas Allah ƙara masa yadda ya ce, qadima Uyaynatu bin Hisn, wani ba ƙauye mai suna Uyayna dan Hisn ya iso garin Madina. Fa nazala ala ibn akhihi, sai sauka a gidan wani ɗan ɗan uwansa mai suna Al-Hurr bin Qais, sunan mutumin kenan. Wa kana minan nafar alladhina yudnihim Umar radiyallahu anhu. Shi wannan Hurr bin Qais din ya kasance a cikin jama'ar da Umar yake matso da su kusa kusa. Minan nafar, annafar jama'a, numbers of people haka, an fahimta ko? Alladhina yudnihim Umar, wanda Umar ke kusanto da su, ƴan majalisa ne. Wa kana alqurra'u ashab majlis Umar radiyallahu anhu, masana su ne ƴan majalisar Sayyidina Umar, Allah ƙara masa da shine ma'anar wa kana alqurra'u. Salaf in sun ce wani ƙari, ana nufin masani wanda ya san Qur'ani, ya bashi cikakken, ya bashi lokaci mai yawa, sannan kuma yana fahimtar Qur'ani din, yana sanar da fiqihun da ke cikin Qur'ani. Da haka majalisar Umar masu zamanta su ne waye? Su ne masana, makaranta Qur'ani, masana fiqihu da hukunce-hukuncen addini, su ne 'yan majalisar Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yadda. Shi sa majalisar ta albarka, ta shimfiɗa wa duniya alkhairi da har yanzu ana cin gajiyar wannan aiki na Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yadda. Sannan wani na dama ashe duk shugaba dole zama yana da 'yan majalisa kenan. Ina fatan fahimta, mutum ɗaya ba zai iya shugabanci ba shi kaɗai, in yayi zai samu filuwa da yawa. Shi sa din da zaka yi in kana to ka sami mutanen kirki kusa da kai. An fahimci abin ko? Musamman masana addini zama su 'yan majalisar ka. Wa mushawarati, kuma wa'annan 'yan majalisan su ne abokan shawararsa. Sai ce kulan kanu ashubanan, dattawa suka kasance ko kuma matasa, ba ruwan Sayyidina Umar. Ilimin ka ya kai ka, eh, ka iya, ka san fiqh, ka haddace muktasar shekarar ka 18, eh, zo ka ringa zama kan majina kan ra'ayin kai ma. Shekarar saka 75 ba ce ai ka tsufa ba, outdated ba, zo kai ma zauna, in za a tattauna ya za a yi. Ina fata an fahimci wannan abu. Wato ilimi shi ke juya gwamnatin, ya za a ba ci nasara ba kuwa? Ilimi kuma na addinin musulunci. Kun fahimci abun ko? Allah samu dace. Sai ce fasa'adan a faqala Uyaynatu libn akhihi, sai wancan ba kawai da ya zo mai suna Uyayna dan Hisin sai ce wa dan dan uwan nasa, ya ibn akhi, ya kai dan dan uwana, laka wajhun inda hadal amiri, kana da fuska a wajen wannan shugaban namu, ma'ana kana da sai kana da daraja a wajen shi. Fasa'adan li alayka, neman min izinin shiga wajensa. Fasa'adana, sai nemi izini. Fa adina lahu Umaru, sai na Umar ya masa izinin cewa ya shigo. Falamma da khala, lokacin da ya shigo, kala sai ce, hiya ibn Khattab. Kun fahimta? Wato ita hi ibn Khattab kalma ce kaman ta, wato suka ce kalma ce ta tahadidi, kaman kalma ce ta tsiwa, kace kai ya kai dan Khattab, wallahi ma tu'tinal jazala, mun rantse da Allah Maɗaukakin sarki baka ba mu aljazala mai gwaɓi, ba ka ba mai gwaɓi. In an tashi kyautar gwamnati in ta zo sai ka ba mu ɗan kaɗan, yare na kenan. Mu ina ma za a ba mu yanzu? Ga Buhari ya ba mu an hana, ko ba haka ba? Eh, billions nawa Buhari saki na waje kan ba a samu ba, wasu riƙe. To su sun samu makaji ba a ba su da yawa. In ji ina kenan, la to inal jazala, baka ba mu mai gwabi, wala tahkum fina bil adli, sannan baka hukunci tsakaninmu da adalci. Fa ghadiba Umar radiyallahu anhu, sai Umar dan Khattab Allah ƙara masa yadda ya fusata. Ina fatan fahimta. Ka kumanta wannan mutumin su Uyayna ibn Hisn ɗin nan, shi da ko da aka yaƙin Hunaini sai da aka bashi raƙon wajen guda 100, ana ta lallashin shi ne a musuluncin ba. Ina ba 70 aka bashi da yana wanzan Allah kashi bai daba, ya za a ba su an 100 shi a bashi 100, an rage matsayin shi kenan da kaza da kaza. Kun fahimta? Allah shi kyauta. Wato ba kauye ne sosai, amma kuma shugaba ne a jama'arsa, kuma haka suke biyayya gare shi.
In ba na shine annabi ke ce al-ahmaqul muta, soko amma wanda ake biyayya. To fa gadiba Umar radiyallahu anhu, Umar sai ya fusata, Allah ƙara masa ta da hatta hamma an yuqa bihi, har sai da nufin ya auka mai da duka. Hatta hamma an yuqi'a bihi, sai da nufin auka masa da duka. Fa qala lahu al, sai wancan dan wannan nasa huɗu sai ya ce ya amiral mu'minina, ya kai kwamandan mu'minai. To kaga bambanci mai ilimi da jahili. Shi ce hiya Ibnu Khattabin, ko babu girmama tsakanin shi da shugaban. Amma wanda ke malami sai ce ya amiral mu'mina, kai shugaban mu'minai, inna Allah ta'ala qala nabiyyi, Allah madaukakin sarki ya faɗa wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, khudil afwa wa'mur bil urfi. Ya manzan Allah, ka riƙi rangwame, afwa, ka riƙe rangwame da yafiya in an maka, wa amur bil urfi, sannan ka umarni da abun da yake mai kyau. Al urf a nan shine abin da shari'a ta san shi a ina, amma an abu mai kyau, ba wai da al'ada ba. Abin da shari'a ta sani kan la mai kyau shine al urf, shine ma'ruf. To ka ci gaba, wa a'rid al jahilina, sannan ka kauda kai daga barin jahilai, wawaye. Aljahili nuna ba wanda ba su iya karatu da rubutu ba, aljahili da su ne wawaye sakarkaru. Wa inna hadha min aljahilina, wannan da na kawo maka ban san haka yake ba, shi ma daga cikin wawayen. Wallahi ma wajawazaha Umar hina talaha, ya ce ya rade da Allah Umar bai wuce wannan aya ba lokacin da ya karanta mai ita. Wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala, Umar ya kasance mai yawan tsayuwa inda littafin Allah ya tsaye da shi. Ina fatan fahimta. Wannan hadisi rawahu Bukhari, Bukhari to wannan hadisi din. Shi ma dai yana ba mu mene baka haƙuri in an hassalar da kai. Kaga mai yiwa Umar ya samu shi ma a kira shi araru ala ru'usil khalaiqi, a bashi zaɓin matan horo ini, ko ba haka ba? Domin wannan fushi yana da ikon zartar da shi, babu kuma kwatan shi duk duniya. Shine amirul mu'minina, kuma ya fi ƙarfin shi dan ban ma za a yi, ko ba haka ba? Amma dai haƙura. Wannan Allah samu dace. Wa bin Mas'ud radiyallahu anhu, daga bin Mas'ud Allah ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, innaha satakunu ba'di athara, lalle san kai zai kasance bayan bani. Innaha satakunu ba'di atharatun, atharatun shine san kai, fifita kanka. An fahimta ko? To bayan bani za a samu san kai, wa umurun, da wasu al'amuran ma da ba wa'annan ba, tunkiruna, wanda kuke musunsu, wato ba ku san su tare da ni ba, za ku gansu, alma za su cancanza. Qalu, suka ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, fa ma ta'muruna, me kake umarta mun haka ya faru? Qala, sai ce to adduna alhaqqa alladhi alaikum, ku ba da haƙƙin da ke kanku, abin da yake haƙƙi ne kuka sani shari'a ta ɗora muku ku yi. Misali akan shugabanninku, Allah ya ɗauko da azzaluman shugabanni su ta kai ƴaƴansu ƙasashen waje suna abin nan, suna ɗeba kuɗaɗe, suna gina manyan gidaje, suna kaza da kaza da kaza. To wannan ba zai sa idan suna da haƙƙi suka ce za a zo sallar juma'a ko ce in za su sallah ba su limanci, kun ci da su a limanci ko irin wani abubuwa ɗin. A'a, suka ce a zo a je jihadi, sai ku bi su zuwa jihadi ɗin. Duk wannan haƙoƙinsu ne na shari'a kan ku, sai ku ba su wannan haƙoƙi ɗin. Ina fatan fahimta. Sai ce wa tas'aluna Allah alladhi lakum, sai ku roƙi Allah naku haƙƙin a kansu. Ma'ana abin da yake nufi ne, a yi haƙuri a kan wannan lamari, sai a nemi haƙƙi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a kun fahimci wannan abin ko? Allah samu dace. Wannan hadisin don ɗan sharhi, in ɗan ƙara sharhi a kan shi wannan maganar. An fahimci abin ko? A shi hadisin abin da yake nufi, kuna duwa shugabanninku na musulunci, sai aka samu suna zaluntar ku. Ta yaya? Kamar annabi ce, me ya ce da shi? Atharatun, san kai. Sai su ringa appointed na kusa da su, ƴan uwansu, wannan duk cikin sa kai ne. To wannan ya isa ya sa cewa abin da shari'a ta ce a yin suka umarni ku ƙi? Kun gane? Idan suka umarni da abin da shari'a ta sani ta ce a yi, za ku musu biyayya. Ina fatan fahimta. Ba hadisi yana fa ku haƙuri su umarce ku da abin da yake ya saba wa shari'a kuma ku bi su ba.
A'a, anan la da'ata liman khaluqin fi ma'asiyatil khaliqi. In dai mutum halitta ne shi, to ba a mai da'a wajen saba Allah madaukakin sarki. Kun gane point ɗin ko? Ba a da'a a wajen saban Allah madaukakin sarki. Abu na ɗaya kenan. Na biyu, su wa'annan shugaban da zo suna wannan fifiko da san kai ɗin nan, kowa zai ja baki shiru kawai ai shiru a kallon suna can haka ne? A'a, za a yi masu nasiha ga abin da ya shafe su. Su suna yi a ɓoye, suna shan giya su waye, sai ka je kai masu nasiha su daina shan giya misali. Daddin an samu a baya sun zo da abin da yake saɓanin addini, ya canza addini ko zai cuci al'umma gaba ɗaya. To a wajen sai a masu inkari saboda a tsare asalin ita shari'a ɗin, ba wajen a ci mutuncinsu ba. Domin aka yi shiru, ita shari'a za ta mutu. Allah sa mutane sun fahimta. In shugaban suka suna wani abu irin wannan na canza addini ko kuma da yake zai cutar da al'umma gaba ɗaya, misali sai shugaban ku ya zo ce zai ɗora muku folio ko zai muku vaccine na corona. Ina fatan fahimta. Wanda ya san da illa wannan abun, wajibi tashi inkarin wannan matsalar. Ina fatan fahimta. Wanda ya san illa corona zai tashi folio, zai tashi inkarin wannan matsalar. Bai halarta ya shiru a wajen ba, domin abin zai zama bala'i, zai cutar da musulmi gaba ɗaya. Idan aka zo da abin zai canza addini, za a tashi inkari. Ina fatan fahimci wannan abun. Kuma a fili za a inkari din, ba wai ɓoye ba. Da haka akwai nasiha, akwai inkari. Idan suka yi abin da ya shafe su personal, in bai halarsa ka zo kai ta shahara shi ba, ai wani mashayin giya ne, ai kaza da kaza kaza. Sai dai in shan giyan nashi ya zama a fili yake, kowa ya sani, to wannan bai da wata karama kuma. Ina fatan fahimta. Amma ya ɓoye gida, ya samu ƴan mata yana ta iskanci da su, yana abin da kai ka sani, sai ka ja baki ka je isa mai da shari'a, kai mai nasiha. Wannan ita ake nasiha. Amma inkari ga abin da yake yi na fasikanci ko na mara kyau, to wannan ba wanda ya hana cikin shari'ar musulunci. Ina fatan fahimta. Da haka ku fahimci wannan lamari din. Sannan wannan hadisi ya kantar da mu kenan, mu masu kan gado ne kenan, duk yadda hankalin mai tashi muna nan muna bibiyan bayan shari'a. Shi wannan ɗan iskan shugaban misali, ko mashayi ko mai zina da mata ko mai menene haka, amma yana da wasu ayyuka na alkhairi da yake gudanar mana na tsarin musulunci. Za a je jihadi, za a kara addinin musulunci, ai kaza, sai ce ku zo mu je. Ba za ku ce ka ji shi ɗan iska yana shan giya yana kaza kaza ba. Wannan jihadin aikin Allah ne, za ku je. Ina fata an fahimci wannan abu. Sai ce bari zai gyara wannan hanya, madadin hanya ɗaya mai hanya guda biyu. Dala masu gidan nan za a bibbiya su kaza da kaza. Wannan za a mai biyayya saboda wani abu ne da ya shafi amfanin mutane gaba ɗaya. Ko kuma ce to nan za a yi wanwai can waje kaza, nan za a yi randa, duk za a yi biyayya kan irin wayannan abubuwa ɗin. Kun gane? Kenan kun ga muna da tsari kenan. Shari'a bata ce a taro gaba ɗaya ba, bata ba abin ya sa kai ba. Allah samu dace. Malam ce wal atharatu, athara da ya zo hadisin, infiradu bi shay amman lahu fi haqqun, shine kadaituwa da abin da yake wannan da haƙi akai, shine al athara. Al infiradu, kadaituwa, bi shay, da abin da yake amman lahu haqqun, wani wanda yana da haƙi a cikin sa. Wani Abi Yahya Usaid bin Hudayr radiyallahu anhu, daga Abu Yahya Usaid bin Hudayr, Allah ƙara masa yadda, anna rajulan min al-ansari qala, lalle wani mutum cikin Ansarawa ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, ala tastamiluni, ba za ka sa na aiki ba? Ma'ana a bashi office, a appointing din shi. Ala tasta'miluni, manzan Allah, ba ka sa na aiki ba, kamar samalta fulanan, kamar da ka naɗa wani aiki ka bashi office. Qala, sai fa qala, sai manzan Allah ce, innakum satalqawna ba'di atharatan, bayan ba ni za ku haɗu da san kai, fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haud, har sai kun haɗu da ni a tafkina na Alkausara. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari, Muslim sun fitar da wannan hadisi din. Wa Usaid bi dammil hamza, Usaidu za a sa wa hamza din damma, wa Hudairin kuma bi ha'in muhmala, da ha'un wato mara ɗigo, madmumatin, ita ma za a sa mata damma, wa daɗin, sai dadun mu'jama mai ɗigo, maftuhatin, ita kuma za a mata wasali sama ne. Malai ce wallahu a'lamu, Allah ne mafi sani. Malai ce wani Abi Ibrahim Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ba'd ayami allati laqiya fiha al-adu. Abi Ibrahim Abdullah dan Abi Aufa, Allah ƙara masa yadda, ya ce Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ba'd ayyamihi allati laqiya fi al-adu, a wani daga cikin kwanakin da ya haɗu da abokan gaba. Ayyam, sukan ce ayyam ko yawmu suna nufin mene? Yaƙi da aka kwafsa, aka buga. Kun fahimta? To fi ba'd ayyamihi allati laqiya fi al-adu, a cikin wanda daga cikin yaƙe-yaƙensa wanda sun haɗa abokan gaba. Kun gane fassara wajen? Intazara hatta idza malati shamsu, manzon Allah ya tsimaya, ya saurara har sai da rana ta yi zawali. Qama fihim faqala, manzon Allah sai miƙe cin sabai sai ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al aduwi, kada ku ringa burin haɗuwa da abokan gaba. Was'alullaha afiya, ku roki Allah ya ba ku lafiya. Fa idza laqitumuhum fasbiru, amma in kun haɗu abokan gaban to ku jure, ku yi haƙuri. Wa'lamu, kuma ku sani, annal jannata tata zilalis siyuf, lalle aljanna tana ƙarƙashin inuwar takuba ne. Thumma qala, sannan sai manzo Allah ya ce, thumma qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma munzilal kitab, ya Allah mai saukar da littafai, wa mujriyas sahab, mai gudanar da giragizai masu ruwa, wa hazimal Ahzab, mai ruguza ƙungiyoyin abokan gaba, ihzimhum, Allah ka rusa abokan gabanmu, wansurna alaihim, ka taimake mu akan su. Muttafaqun alaihi wa billahi tawfiq. Kuma nan za mu tsaya insha Allah ta'ala, sai Allah kai mako na gaba sai mu tashi daga inda abin nan. Allah sabu dai. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, jatharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.